نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. بايعك يا السلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Laraba wanda ya dace da Alhamis kenan ko? Wannan yammaci na Alhamis wanda ya dace da 26 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1424 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 20 ga watan 11 shekara ta 2003 miladiya. Jiya idan ba manta ba mun tsaya ƙarshen aya ta 101, ko da yake akan ta za mu tashi yau dan mu dora cikin wannan sura mai albarka, suratul Nisa. Kafin haka akwai neman ƙarin bayani dangane da abubuwa guda uku. Kowanne ya ce ƙarin bayani, ƙarin bayani. Na farko, ƙarin bayani game da salati. Wani ƙarin bayani game da salati? Jiya mun yi bayani dangane da salatin Annabi sallallahu alaihi wa sallama da ya kore cewa shine salatul Ibrahimiyya. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari, sahabbai sun tambaye Annabi kaifa nusalli alayhi, yake qulu Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. A wata riwaya aka samu ƙarin fil alamin, a wata riwaya babu. Wannan shine salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk lokacin da aka ce kai wa Annabi salati, idan kai wannan to ka biya. Irin wannan salatin za ka yi bayan an kammala kiran sallah. Manzo Allah ya ce idan kun ji mai kiran sallah ku faɗi irin abin da mai kiran sallah ke faɗa. Sai wurin kalmomi guda biyu, hayya ala sala da hayya ala fala. Anan abin da za ku ce la haula wala quwwata illa billah. Wato ba za ku maimaita kalmar hayya ala sala ko hayya ala fala ba, sai dai ku faɗi la haula wala quwwata illa billah. Sannan idan ya kammala kiran sallah din, kammalawa ke da wuya ya faɗi kalmar ƙarshe kuma ka faɗa tare da shi, ka faɗa bayan faɗarsa, to sai ka wa Annabi salati, to salatu Ibrahimiyya da. Sannan bayan ka gama salati din, sannan sai ka yi Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati tamma wa salati al-qa'ima ati Muhammadan al-wasilata wal fadila wa ba'athu maqaman mahmudan alladhi wa'adta. Daidai nan zaka tsaya shi riwaya ta kalmar warzuquna shafa'atahu innaka la tukhlifu al-mi'ad hadisi ne da'if. Da haka mutum zai tsaya a daidai wa ba'athu maqaman mahmudan alladhi wa'adta, anan hadisi ya tabbata. To daga nan sai ka faɗi raditu billahi rabban wa bil islam dinan wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam rasulan wa nabiyya. Daga nan gurin abu na gaba da za ka yi shine addu'a, domin manzon Allah ya nuna addu'ar da aka yi tsakanin kiran sallah da iqama karɓaɓɓiya ce. Shine Ibn al-Qayyim yake cewa al'amura guda biyar ne suke da alaka da kiran sallah, haka ake son a yi su a jere. Farko, maimaita abin da mai kiran sallah ke faɗa. Dan manzo Allah ce za ka mitu mu'azzin faqulu mithla ma yaqulu. Na biyu, kammalawa ke da wuya sai salati ga Annabi, salatul Ibrahimiyya. Na uku, fadar Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati tamma wa salatul qa'ima ati Muhammadan al-wasilata wal fadila. Na huɗu, fadar raditu billahi rabban wa bil islam dinan wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam rasulan wa nabiyya. Na biyar shine suke wa kanka addu'a ta gari, dan lokaci ne na yin addu'a karɓaɓɓiya. Mace ko namiji kowa zai yi addu'a kansa addu'a ta gari. To wannan su ne sunnoni da suke rataye da wuyan mutumin da ya ji ana kiran sallah. Sunnoni da haka ake son a yi su a jere. Amma da yawa daga mutane za ka ji ba sa yin salati, da an kammala kiran sallah sai ka ji Allahumma rabb hadhihi da'wati tamma. Wani lokacin har shi kanshi ladana yana yi a cikin abin nan, Allahumma rabb hadhihi da'wati tamma wa salati qa'ima, kuma yin hakan bid'a ne. In zai yi zai yi shi kadai. Kiran sallah kawai aka ce jiyar da mu, amma dan zai Allahumma rabb hadhihi da'wati tamma kuma ba sai ya shelanta mana ba. In ya shelanta mana yayi bid'a. Bugu da kari kuma sai yayi salati kafin yi wannan. Ina jin kila an samu karin bayani kenan in dai game da salati ne. Sai kuma kila abin da yake da matuƙar muhimmanci shine idan ka je majalisi da ake karanta hadisan manzon Allah, dan da nan za a ce qala rasulullahi, kaga za ku ce sallallahu alaihi wasallam. Wato ba sai kun ce Allahumma rabb hadhihi da'wati tamma, amanna Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala asaki cewa qala rasulullahi, ka ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali, zai wahala ba za ka iya. To shi yasa abin da yake sunnar sahabban manzon Allah da suka rayu tare da shi, wanda ita za a gani a rubuce cikin littattafan hadisi, a lokacin sai su taƙaita hadisi, su taƙaita salati, saboda ya maimaitu a wuri guda an ambaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yawa, cikin kowane ambato sai ka ce sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ka shigar da salati gare shi, ka shigar da salati ga ahlin. Amma lokacin da za ka yi salati na bayan kammala kiran sallah ko za ka yi salati a cikin karatun tahiya, lallai ne salatu Ibrahimiyya za ka yi, ba za ka yi wani salati. Ƙarin bayani game da auren dole. Bai halatta ba yin auren dole. Ina jin mun karanta wannan a baya cikin karatu. Wato uba yana da ‘yanci ne na ya shawarci ‘yarsa, ya yi ƙoƙarin ya taimaka mata da shawara wajen zaɓi namiji na gari, amma ba ya da ikon ya tursa baiwar Allah da mahaifinta ya ɗaura masa aure da wanda ba ta sai ta yi ta kai ƙara wajen manzon Allah. Sai manzon Allah ya ba ta zaɓi ko ta zauna ko ta nema a cikin. Sai ta ce zan yi haƙuri in zauna, amma na tambaye ka ne dan ka ba da wannan ansar iyaye su ji daga bakin ka cewa ba su isa ba, musulunci bai ba su damar tursasa ƴaƴansu su auri wanda ba su so. Ina fata an fahimta. Domin da a ce akwai tilas a cikin auren da ba za ta nemi izinin ta. To wannan ko budurwa kenan ballantana ba zawara. Dan manzo Allah ya ce as-sayyibu ahaqqu bi nafsiha min waliha wal bikru tusta'zan wa iznuha sumatuha. Yace bazawara ita kan ai ta fi kowa damar ta zaɓi wa nake so sama da alwalinta. Yace ita kanta budurwa kuma tusta'zan, sai an nemi izinin ta. Kina so kin yadda a daura da shi? In ta ce eh a daura, in ta ce a'a ba za a daura. Tusta'zan, dole a nemi izinin ta. Sinina min anfusihim wa azwajuhum ummahatuhum. Haƙƙin annabi akan mu ya fi haƙƙin iyayenmu akan mu. An fahimta ko? Dan ko iyaye sun ki za mu bi annabi, amma idan annabi ya ki ba za mu bi iyaye ba. Kaga haƙƙin sa ya fi girma ke sallallahu alaihi wasallam. Tare da haka bai tursasa ta, yana da dama ya tursasa ta inda abin akwai shi a cikin musulunci. To amma ba a tursasa iyaye, dan haka dan Allah ya ba a tursasa yaya to dan haka iyaye dan Allah su ji tsoron Allah, su lallashi ƴaƴansu, su ba su shawara ta gari, su ba su zaɓi, su kawo dalilan da yasa suke son ta auruwa ne, dalilai na shari'a da dalilai na hankali, inda ka san jiya ka san yau ka san yadda za ka gamsar da ita. Wata kuma kila ba za ta yi da ita sai ka bi kusan kawayenta, ka kirawo kawayenta ita ita ta da yanzu ku ba za ku ba wani shawara kawar ku ba ga miji wanda yake kaza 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 kaza. In ka kera musu magana sai kawayenta su faɗa mata ki yarda, amma kai ka faɗa su yarda. Kai wani ka faɗa su yarda, ki ka faɗa su yarda. Saboda gani take kai mahangarka daban, dabaranka daban, irin na mutan da ne. Ba ka san wanda namiji ake yayi ba yanzu, amma su ƴan matan yanzu suka san haɗaɗɗe wanda ya dace a aura, kai ko baka san ba. Sai baka jin yaran su. To idan ka sayar musu da idea din, kai musu dabara, shi kenan sai su sallata masa. Ba haka suke ta ba, wai haɗaɗɗe. Ƙarin bayani game da bayanin da kai na test a jiya kafin a jiya cewa ma'aurata su yi test kafin su yi aure. Ba ni da wani ƙarin bayani saboda abin da na faɗa jiya. Har yanzu ƙarin gamsuwa nake samun cewa ya halatta ma'aurata idan suka ce sai sun yi gwaji kafin su yi aure saboda yaɗuwar cutuka da dama waɗanda kuma ake ɗaukar su ta hanyar jima'i da kuma waɗansu hanyoyin daban ba su jima'i ɗin ba. Don haka idan suka ce za su yi wannan shi ne ya fi dacewa. Idan ko suka ce za su je su yi kayan su ba su yi ba, wannan mun ce sun je ya halatta. Ba a tursasa musu ba, mu ce wajibi ne sai ma'aurata sun yi gwaji. Amma idan miji ya ce ni ba zan aure ki ba har sai mun je kin yi test, yana da wannan damar. Idan kika ci shi kenan sai je auro ta wanda za ta yarda. Idan kika ce ni ba zan aure ka ba har sai ka je ka yi gwaji ko mun je tare, idan kana son ta sai ka je a yi. Idan kuma kace a ko baka yarda shi kenan sai ka ƙyale ta ita ta auro ne maka auro, wa in yatafarraqa yakun Allahu kullum min sa'ati wa kana Allahu wasi'an hakima. Ina fata an fahimta. Wato yaduwar wato ainihin a ƙwayoyin cuta na HIV a jikin mutane ya wuce duk da kuke tsammani. Ku je asibiti ku bincika da kanku tsakanin ku da ku je ku bincika ku. Ya so nawa za ka ga cewa ga miji amma ta je an yi mata gwaji a asibiti ba ta riga ta kamu da ita. Me nake ganin yanzu ta iya ci gaba da zama da shi ko ba za su gaba da zama da shi? To a nan gurin idan za ka yi fatawa, akwai fatawa akwai shawara. Yanzu wannan abin nata ba fatawa ba ce, shawara. To idan baka bi a hankali ba, kila idan wani da sai ce ai ba ke ba.
To miji da mata tsakanin su sai Allah. Lokacin da zai je mata daɗin baki ya rungume ta sai masa ai malam wani ya ce ka sake ni, kai baka san lokacin ba. Wallahi tallahi da ya yi mata daɗin baki sai wata rana ce ka gani fa malaman nan ba na gaskiya ba ne, shi ne yake ka sake ni. Shi kenan sai mutum ya riƙa adawa da duk yadda sai in ce sake ni dai ban faɗa ba, amma na yi masa amfani da yaren da ta iya ganewa, tunda mai hankali ce mai wayo ce, amma in fito kalar ban fito sun na faɗa. To ita kuma sai ta nuna bata fahimta ba, ni ma kuma sai na ƙyale ta akan a lokacin ba ta kamu da cutar ba. Wallahi bayan shekara ɗaya sai wannan magana sai ta dawo gidana, wallahi na kasa ce idan ka kasa ta yadda take kashi uku, yanzu kashi biyu ya zaba ya saura kashi ɗaya. Ta kamu da cutar ta shige ta ko mijin kuma ya saki. Shi kuma har yanzu cutar bata bayyana a jikin shi ba, saboda yana da ƙarfin da zai je ya sayo magunguna a waje masu tsada waɗanda za su hana bayyanar abin kafin nan gaba ta ci ciki. To kaga irin wannan suna nan da yawa. Da na wannan wake ba labarin wani driver ya hatsari an kai shi asibiti, da aka zo bincika jini irin yan uwansa sun zo da abokanan sana'arsa, aka ce aka ga wani mutum mai kyan jiki da sauransu, aka ce a ɗauki jinin shi, ko da aka ɗauka ana bincika sai ga shi da wannan ƙwayar. Sai aka ce ai ba za a sami shi saboda mai gani ka aka ai jinin sa ne ya yi ƙarfi da yawa. Likitoci suke mashi wayo, wai jinin sa ya yi ƙarfi da yawa, sai cutar da mara lafiya. Wannan ƙarfin jini ka Allah raba mu da shi irin wannan kan. Da haka ya kamata ku kiyaye. Ko shakka babu ni ina nan akan bakana, wannan ita ce fahimta. Yanzu tsakaninku da Allah, idan ka zo za ka aure sai na kawo maka kuturwa ba ta da yatsu gaba ɗaya ko na hannu ko na kafa, za ka aure ta? Ka yi tawakkali mana ka aure ta. To kuma amma kake da ka aure ta, kun ka aure ta za ka yi shahada. Sai ka dogara ga Allah. Na faɗa muku wannan ba tawakkali ba ne, ganganci ne. Ganganci ne. Allah rufa mana asiri. Me Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا ضربتم في الأرض فليس عليكم جناح أن تقصروا من الصلاة إن خفتم أن يفتنكم الذين كفروا إن الكافرين كانوا لكم عدوا مبينا.
Ubangiji cewa idza darabtum fil ardi, idan kun tashi yin tafiya a cikin ƙasa domin kai kawo daga gari zuwa wani gari, daga wani ƙauye zuwa wani ƙauye, falaysa alaikum junahun an taqsuru min as-salah, babu laifi a kanku ku taƙaice sallolinku. In khiftum an yaftinakum allazina kafaru, idan kun ji tsoron cewa kafirai za su fitine ku. Innal kafirina kanu lakum aduwwan mubina, lallai kafirai sun kasance aduwwan makiya ne, mubinan masu bayyana kiyayya din lakum a gare ku. To kamar yadda na faɗa tun jiya, lafazin alqasr yana ɗaukar ma'ana guda biyu. Zai iya yiwa qasrun fil kayfiyya, wato rage siffar sallah din. A madadin ka yi ta a siffar yadda ake yin sallah ta yau da gobe, sai ka yi ta da siffofin da ba su kai wannan cika ba, ba su kai wannan kamala ba. An saba yin sallah da ruku'i cikakke da sujada cikakkiya, sannan a fara a wuri ɗaya har a gama. Amma wannan sai ka yi ta a wani yanayi da bai kai wannan cika ba, bai kai wannan kamala ba. Wannan ya zanto kasrun fil kayfiyya. Sannan kuma akwai kasrun fil kamiyya, wato rage adadin raka'o'i, da yadda sallah mai raka'a huɗu a mayar da ita raka'o'i guda biyu. To da haka malamai suke saɓani a wannan ayar, me take nufi da kasru a nan gurin? Shin ana nufin al-qasru fil kayfiyya ko kuma ana nufin al-qasru fil kamiyya? Jumhurin malaman tafsiri, ma'ana mafiya yawa cikin malaman tafsiri, suka tafi akan cewa abin da ake nufi da kasru a nan gurin shine takaita sallah ta fuskar adadin raka'o'in. Fa laysa alaikum junahun, babu laifi akan ku an taqsuru min as-sala, ku gajarce sallolinku, wato sallah mai raka'a huɗu kuma yadda ita raka'a biyu, in khiftum an yaftinakum alladhina kafaru, idan har kun ji tsoron cewa kafirai za su iya fitina. To amma idan an ɗauki ayar a wannan ma'ana, abin da zai kawo cikas ko kuma rikicin fahimta shine faɗin Allah ta'ala in khiftum an yaftinakum alladhina kafaru, idan kun ji tsoron kafirai su fitine. Sai ya zanto cewa in mun fahimci ayar a zahirinta, abin da suke nunawa ba za mu yi ƙasar ba sai in muna cikin halin tsoro.
In muna cikin hali na ɗarɗar, in muna cikin hali na razani da firgita, sannan za mu yi ƙasar. Amma a cikin hali na aminci, a cikin hali na rashin tsoro, to ba za mu yi ƙasar ba. Tunda Allah ce falaisa alaikum junahun an taqsuru min as-salah in khiftum, babu laifi ku gajarta sallah in kun ji tsoron an yi kuna kun da zina. Da haka hadisi ya tabbata cikin Sahih Muslim da kuma Sunan Abi Dawud da Tirmidhi da Nasa'i da Musnad na Imam Ahmad dan Hanbal daga Ya'la ibn Umayya, ya zo ya samu Umar dan Khattab, ya ce dan me muke yin ƙasar a halin yanzu bayan yanzu ba mu cikin firgici da tsoro irin wanda muke a farkon musulunci? Aya ko ta nuna za mu yi kasarun ne yayin da muke cikin tsoro, yaya za mu yi ƙasar yanzu ba mu cikin tsoro? Sai Umar dan Khattab ya ce abin nan da kai mamaki game da shi har ka tambaya, na riga ka mamakin sa, an na je na tambaye manzon Allah. Da na tambaye manzon Allah abin da yake mun sadaqatun tasaddaqa Allahu biha alaikum, ko da ba tsoro din yanzu za ku yi ƙasar din, ta zama sadaka ce Allah ya muku. Ma'ana a farkon shar'antawa an shar'anta saboda tsoro, saboda galibi a farkon musulunci akwai zaman tsarkar ga musulmi in zai tafiya daga wannan gari zuwa wancan gari, tsayawa ya yi cikakkiyar sallah ba a halin zaman gida ba, wannan na gadar masa da tsoron kila ko yana cikin sallah din a zo a kama shi ko a kashe shi ko a mayar da shi bawa. Sai Allah ya gajarta sallar dan a yi saurin kammalawa a fita daga cikin tsarkar. Yace to amma duk da tsoron ya wuce, sai Allah ya bar hukuncin a haka domin ya yi mana sadaka, sadaqatun tasaddaqa Allahu biha alayhi. Ina jin wannan hadisin ya fito fili wajen bayyana mana ma'anar a in kuntum a farkon al'amari ne, amma duk da haka yanzu ko da tsoro ko ba tsoro za a yi sallah. Ina fata an fahimta. Sannan kuma hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari daga ummuna Aisha, Allah ta kare da a gare ta, tace aslan a sallah ma dama farkon lokacin da aka wajabta sallah an wajabta ta ne wata abibi a halin zaman gida, sai aka ƙara adadin, a halin tafiya kuma sai aka bar ta a yadda take raka'a biyu din. Ina fata an fahimta. Ma'ana dai malamai na tafsiri sukan kawo wannan hadisi da wancan na Umar da ire-iren su ƙarƙashin fassarar wannan aya don nuna cewa abin da ake nufi da al-qasru a nan gurin shine qasrul adad, wato rage adadin. Magana ta biyu, maganar waɗansu daga cikin malamai irin su Imam Mujahid, da suke abin da ake nufi da al-qasru a nan shine al-qasru fil kayfiyya. Ba wa ana nufin rage adadin rakawoyi ba ne, ana nufin rage kayfiyya, wato sallar tsoro aya take magana. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya koyar da al'umma sallar tsoro. Aya da za mu karanta a gaba tana ƙara fassara wannan in mun fassara ta da sallar tsoro. To idan muka ɗauka al-qasru a nan gurin al-qasru fil kayfiyya ne, to kaga kalmar in kuntum an yusnakum alladhina kafaru ba ta da matsala wajen fassara, dan dama salatul khawf ko ake sallah. Malaman da suka ce wannan suka ce babbar hujjar mu shine qarina ta ayat ta biyo baya, kamar wannan ta dunkule jawabin ne wanda za mu karanta kuma ta fito da shi fili yaya za mu yi sallah. Kamar mai tambaya ya tambaya, idan kaifa naksuru hadhihi salata idza khifna, ta ya za mu kasance sallah din ta fuskar siffarta idan har tsoro din ya kama mu, idan muna cikin zama na razani da firgici? Sai Allah ya bayani a aya ta gaba sai ce
وإذا كنت فيهم فأقمت لهم الصلاة فلتقم طائفة منهم معك وليأخذوا أسلحتهم فإذا سجدوا فليقوموا من ورائكم ولتأت طائفة أخرى لم يصلوا فليصلوا معك وليأخذوا حذرهم وأسلحتهم. ود الذين كفروا لو تغفلون عن أسلحتكم وأمتعتكم فيميلون عليكم ميلة واحدة. ولا جناح عليكم إن كان بكم أذى من مطر أو كنتم مرضى أن تضعوا وخذوا حذركم إن الله أعد للكافرين عذابا مهينا.
Ubangiji ce wa idza kunta fihi, idan ka kasance a cikin su, fa aqamta lahum as-salat, sai ka so ka yi musu sallah, sallah wadda take ta halin jin tsoro. Ga ku ga abokan adawa an fito a filin yaki, sai dai ba a riga an fara yaƙin ba, yaki bai riga ya rinka ba, sai kuma ga lokacin sallah yayi, kuna jin tsoron ku je ku yi sallah, kila kuna cikin yi kun yi ruku'i ko kun yi sujada sai kafirai su far muku. To a nan gurin ga yadda za ku yi sallah. Wa idza kunta fihim, in ka kasance a cikin su, fa aqamta lahum as-salat, sai ka so tsayar musu sallah, faltakum ta'ifatun minhum ma'aka, sai ka kasa rundunar yaki guda biyu, kashi ɗaya su tsaya tare da kai su yi sallah ɗin, wal ya'khudhu aslihatahum, sauran kuma wato suna riƙe kuma da makamin su a hannu, ko dai makamin na hannu ko yana ajiye a gaban su, ta yadda idan al'amura sun rintaɓe kowa ya ƙara sa kansa sallah. An gane? Fa idza sajadu, yayin da suka yi sujada, abin da yake nufi a nan yayin da suka kammala raka'a ɗaya daga cikin sallah ɗin, fal yakunu min wara'ikum, sai su fice daga cikin sallah su koma bayan ku inda abokanan adawa ɗin suke. Wal ta'ti ta'ifatun ukhra, sai ɗaya tawaga wanda su ba a riga an fara sallah da su ba, sai su lam yusallu, wato ba su riga sun yi sallah ba, sai su zo fal yusallu ma'aka, su karasa suka raka'a ta biyu da kai. Wal ya'khudhu hizrahum wa aslihatahum, a lokacin da suke karasa wannan raka'a ta biyu da kai din, su zanto cikin shiri, cikin kimki, kar su ajiye makamansu. Kowa makamansa na rataye a jikinsa, ko in ya ajiye a waje a gaban shi, ya ajiye inda suke saurin ɗauka. Allah ya ce ne waddan ladina kafaru, kafirai sun so, law tafsiluna an aslihatikum, ina ma a ce kun gaba da kun ajiye makamanku, kun je kun juya kuna sallah ba komai a hannunku, wa amti'atikum, kun ajiye kayayyakin faɗan ku, fa yamiluna alaikum mailatan wahida, sai su far muku karo ɗaya, su gaba ɗaya kuna fito da ku ko kuna cikin su. Haka sai Allah madaukakin sarki ya tsara muku wata hanya wadda take ba wannan. Wala junaha alaikum, babu laifi a kanku in kana bikum adam min matarin, idan akwai cuta a tattare da wani daga cikin ku saboda ruwan sama, aw kuntum marda, ko kun kasance marasa lafiya, an tada'u aslihatakum, ma'ana idan ana cikin ruwan sama ko kuma ga wani na cikin hali ko kuma makamin nasa mai nauyi ne, za ta yake sallah da shi zai masa wahala, to wannan babu laifi an tada'u aslihatakum, sai ku ajiye makaman a gaban ku, ba ni ku da ku, amma fa ku zo hijira ku shiga sai ku yanki, duk da kuna cikin sallah ku shiga cikin taitayin ku, kuna cikin kota kwana, inda za ta rinta to sai dai kowa ya tsanta kan sallah. Inna Allaha a'adda lil kafirina azaban muhina, lalle Allah madaukakin sarki yayi wa kafirai tanadin azaba wanda suka kai wulakanci, azaba ta kaskanci. To a nan gurin aya ta yi bayanin sifa ɗaya ne daga cikin sifofi na salatul khawf. Bari in fito da ita fili bayan mun karanta ta a cikin larabcin aya. Wato yadda take fili, lokacin da aka ga abokan adawa ko hango su, ko kuma kuna tsammanin fitowar su daga nan ta daga duk inda da kuke tsammani lalle za su. To sai shugaban rundunar yaƙi ya raba sojoji gida biyu. Kashi na farko ku tsaya da makamanku cikin shiri ta inda kuke tsammanin nan ne abokanan adawa za su kullo kai, ku yi gashi. Sauran kashin kuma zo su yi sahu a bayan liman, a yi iƙama ya tabbara sallah. Idan ya yi raka'a ɗaya, cikakkiyar raka'a da ruku'inta da sajudu guda biyu, ya ɗago zuwa ta biyu, yayin da ya ɗago aka ɗago tare da shi, sai su fita daga cikin cikakkiyar raka'a da ruku'inta da sajudu guda biyu, ya ɗago zuwa ta biyu, yayin da ya ɗago aka ɗago tare da shi, sai su fita daga cikin sallah, sai su tafi su je su ɗauki makamai su tsare kan inda wancan ke gadi. Liman na tsaye zai dogon karatu, yana jiran waɗancan kuma su zo su same shi cikin wannan raka'a. Sai ya ƙara ta, idan ya ƙara raka'a da su kaga shi ya kammala sai ya sallama. Yayin da ya sallama ya riga ya kammala kenan, to sai su rinka rama cikawa, kowa ya cikawa kansa raka'a ɗaya ɗaya ko biyu biyu ko biyar biyar, waɗannan su cika su gama su riƙe makamin su tsaya, waɗannan su cika su gama su riƙe makamin su tsaya, ya kasance dai ba ku bar wajen ba kowa. Kun ga wannan siffar sallah in ba rahusa ba, ta yaya mutane sun gama sun yi raka'a ɗaya ba su kammala ba suka ɗauki makamai suka tafi wani wuri, kuma duk sunansu suna cikin sallah.
Idan liman ya yi sallama sannan kuma su zo suna cikawa ɗaya ɗaya. Ko shakka babu akwai rahusa a cikin wannan, akwai rangwame. To wannan ɗaya ce daga cikin siffofi na salatul khawf. Sifa ta biyu daga cikin siffofi na salatul khawf, liman zai raka ɗaya tare da jama'ar farko. Yayin da ya raka ɗaya tare da su, sai ya zauna a zaune, ko kuma ya miƙe su, su sai su cikawa kansu raka'a daidai, su yi sallama, su tafi su riƙe makamai su tsaya in suka taɓa na abokan adawa za su. Sai waɗancan su zo su samu liman yana cikin raka'a ta biyu, sai ya ƙarasa wannan raka'a tare da su, ya yi sallama, sai kuma su tashi su cikawa kansu da lokaci. Kaga a cikin wannan siffar mamudin farko sun riga liman yin sallama, sun riga shi ƙara sallah, kuma ya halatta. Ina fata an fahimta. Sifa ta uku daga cikin sifofi ita ce wato ainihin liman da ya sallah raka'a biyu tare da jama'a farko, a kammala sallah cikakkiya a yi sallama, su tafi, waɗancan su zo a sake yin iqama, ya sake musu limancin raka'a biyu. Kaga wannan kaiwa yake, wanda ita ce mai sauƙin fahimta, dan kowanne wato abin da zai faru shine liman ya yi sallah su biyu, su kuma mu kowa ya kuma wannan hadisi tabbatacce ne, kuma wannan hadisi zai zama wani ƙarin hujja na cewa ashe mai farilla zai iya yin sallah a bayan mai nafila, domin lokacin da liman ya rakawo biyun farko ya riga ya kammala farillin da jama'ar farko, idan ya zo zai sake maimaita waɗannan nafila yake, su kuma suna ne suna farilla, kuma gashi manzo Allah ya tabbatar da wannan. Ina fata an fahimta. To kaga in an yi wancan tayi, in an yi wannan tayi, in an yi wannan ma tayi. Akwai wata sifar ma banda wannan da za ka same su cikin hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga wannan shine ake kira kasrun fil kayfiyya. Wannan kaga ba siffar cikakkiyar sallah ba, domin siffar cikakkiyar sallah idan aka fara ba a fita har sai an tabbata. Siffar cikakkiyar sallah da aka saba shine a fiqhu ba yanda za a yi mamu ya riga liman yin sallama, sai dai liman ya riga mamu yin sallama. Amma ga shi wannan a siffar sallar mamu ya riga liman yin sallama, a siffar sallar mamu ya sallaci wani adadin raka'o'i ya fasa ko bai kara sauran ba, ya je ya ci gaba da wani aiki, sannan ya dawo ya zo ya kara. Kaga wannan kasrun fil kayfiyya ke. Walaysa alaikum junahun an taqsuru min as-salati, babu laifi ku tattaita sallah, ma'ana ku rage adadin sifar da kuka saba yi a bisa sallar zaman gida. In kuntum an yaftinakum allazina kafaru, idan har kun ji tsoron cewa kafirai za su cinye ku. An gane ku? To kaga wannan ya fito fili, kamar wannan aya ta biyu tana fassara abin da wannan aya ta farko da muka fara akan cikin sa a taƙaice, wannan sai ta fara da shi a bayyane ke da sai aya ta gaba Allah ya
فإذا قضيتم الصلاة فاذكروا الله قياما وقعودا وعلى جنوبكم. وإذا قضيتم الصلاة فاذكروا الله قياما وقعودا وعلى جنوبكم. فإذا اطمأننتم فأقيموا الصلاة إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا.
Ubangiji fa idza qadaytumus salata, idan kun kammala sallah, fadhkurullaha qiyaman wa qu'udan, ku sai ku ambaci Allah a halin tsayuwa da halin zama, wa ala junubikum, kuma ku ambaci Allah a halin zama, a halin kwanciya. Fa idza tuma'anantum, yayin da kuka samu cikakkiyar natsuwa, fa aqimu salata, to sai ku ci gaba da tsayar da sallah a yadda. Yanzu wannan sallah da aka bayyana muku yadda ake yin ta, an bayyana muku ita ne li amrin fari, wani al'amari da ya faru wanda yake na halin tsoro. Bayan wannan tsoro ya kau, an koma hali na zaman gida, to shine fa idza tuma'anantum, idan kun samu nutsuwa, tsoro ya kau, fa aqimu salata, sai ku ci gaba da tsayar da sallah a yadda kuke, ba tare da kun taƙaice komai a cikin ta ba, ba tare da kun tauye komai a cikin ta. An gane ko? Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Inna salata, lallai ita sallah, kanat alal mu'minin, ta kasance wajibi akan mummunai, kitaban mawquta, wani wajibi wanda yake abin sanya wa lokaci, an kayyade masa lokaci wanda shine wato ainihin mutum zai wanzar da ita a ciki, ba a yadda ba ya bar wannan lokaci ya wuce ba tare da wani uzuri karɓaɓɓe ba a shari'a. To wannan tsoro kenan wanda bai tsanni ba.
Tsoro wanda bai tsanani ba shine wanda ba riga an fara yaki. Amma idan an fara yaki, to kaga tsoro ya riga ya yi tsanani. A wannan lokacin ba maganan a zo a yi jam'i, ba maganan a yi sahu, ba maganan a raba mutane gida biyu ko gida uku. Kuna cikin faɗa da kafirai, ga lokacin sallah ya riga ya yi. Allah kuma ya ce inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Lalle sallah ta zama wajibi akan mummunai, wato wajibin da aka sanya wa lokaci kayyadajje, ko da ana cikin faɗa dole sai an yi. To a irin wannan hali shine sai kowa ya sallah shi kadai ba tare da an yi jam'i ba. A irin wannan hali kuma wajibcin ruku'i da wajibcin sujada duk ya riga ya sauka kan. A irin wannan hali mutum yana kan doki, yana kan jaki ko alfadari, ko yana tafiya a ƙasa, duk zai iya yin sallah. Mutum yana ya ɓoye a ƙarƙashin gada, ƙarƙashin wani rami, duk zai iya yin sallah. Yana saman bishiya, duk zai iya yin sallah. Yana cikin tanka, duk zai iya sallah. Da ibada mashin a hannunsa, duk zai iya sallah. Shine Allah ya yi bayani cikin suratul Baqara: fa in khiftum farijalan aw rukbana. Idan tsoro ya tsoro, firgici ya firgici, yaki ya rinta dai, farijalan, to ku yi sallah din ko kuna cikin tafiya a ƙasa, aw rukbanan, ko kuna haye akan wani abu. Manzo Allah ya ƙara bayani cikin hadisi ya ce mustaqbil al-qiblata aw ghayr mustaqbiliha, ko kun fuskanta al-qibla ko ba ku fuskanta al-qibla ba, duk za ku yi sallah. Ma'ana dole sai an yi. A irin wannan hali sai zanto sallar da mutum zai ima'i, da ake nufi da ima'i kwatance, kana kwatanta da kana sallah ne a cikin zuci, kana kwatanta Allahu akbar da sunan na kabarta kuma ina karatun Fatiha. Wannan baya hana in fito daga wannan rami in shiga wancan rami a gudu. Wannan baya hana a yi harbi in yi kwanto. Wannan baya hana ni ma in yi harbi kuma ina karatun Fatiha. Na kammala kuma na karanta sura kuma sai in ce Allahu akbar. Ba farko in zan yi ba, Allahu akbar in tarku in ce, amma ni dai ina kallon me ke faruwa a gabana. In yi tasbihi kuma in ce sami Allahu liman hamida, ربنا ولك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه ومباركا عليه كما يحب ربنا ويرضى. Sannan Allahu akbar, na tafi gida amma ba kai goshi kasa, ina kallon duk me ke faruwa. Dole a haka mutum zai sallah yana kidayawa har ya tabbatar ya adadin rako'in da ake buƙata ya sallama. Shine fa in khiftum farijalan aw rukbana. Idan tsoro yayi tsoro, ko kuna tafiya a ƙasa ko kuna kan abin hawa, duk dai za ku yi sallah. Amma sai Allah ce fa idza amintum fadhkurullaha kama allamakum ma lam takunu ta'lamun. Amma idan kun samu aminci, tsoro ya kau, korar yaki ta lafa, fadhkurullah. Abinda ake nufi da fadhkurullah nan gurin ai aqimus salat, sai ku tsayar da sallah kama allamakum, kamar yadda Allah ya koyar da ku, kamar yadda manzon sa ya sanar da ku, yake sallu kamar ra'aytu muni usalli. Sai ku ci gaba da yin sallah kuma da ruku'i da sujada da fuskantar alƙibla. Amma a can gurin ba ruku'i, ba sujada, ba fuskantar. Wato abin da duk wannan ke nunawa muhimmancin sallah a cikin rayuwar mutum. Idan ya zanto mutumin da ke cikin yaki, yaki ya rinka bai da a yafe masa sallah ba, ta yaya za a yi kana zaman gida kawai a yafe masa sallah? Kuma idan ya zanto wanda ke cikin yaki, yaki ya yi tsanani, an ce dole sai dai ya sallar nan a haka lokacin ta yi, kada ya bari ta wuce. To ta yaya za a yi kai kana zaman gida ba wani yaki ba komai, kana ji kana gani har lokacin sallah ya fita baka yi ba, sannan ka ɗauka idan ka yi a wajen lokacin za a karɓa? Wa ya fi cancanta a ce masa ya bari ko da a waje ne in yayi qaza'i a karɓa, kai ko wanda ke cikin yaki? To mai yaƙin aka ce dole sai yayi ta. Dan da aka yi lissafin yi kaza, yi kaza, yi kaza, sai aka ce inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. An ce kai wannan ne dan yin sallah din a lokacin ta wajibi ne, ba shi halatta a yi jinkiri ko mun yaki. To dan me za a yi maka jinkiri kawai kana zaune a gida kana kallon talabijin ko kana karanta jarida ko kana hira ko kana meeting ko kana tattaunawa sai da wani ya ce ai ba komai ko lokacin da ya fita rama? Ma'ana idan lokacin sallah ya riga ya fita, lokacin da shari'a ta kai dai mata, da gangan kana bi kana gani fa ko kai fa ba za ta ba, dan ba lokacin ta ba ne. Shari'ar musulunci ta wajabta sallah tare da lokaci. Abinda ake buƙata a wajen sallah abu guda biyu ne. Abu na farko a amalu salati ko af'alu salati. Af'alu salati ayyukan sallah: ruku'i, tsayuwa, sujada, zama, karatun Fatiha, karatun tahiyya, tasbihi. Waɗannan su ne a amalu salati ko af'alu salati. Abu na biyu shine azzar, lokaci kayyadajje da Allah ya ɗora dan a wanzar da waɗancan ayyukan. Idan ga lokacin sai baka yi waɗancan ayyukan ba, babu sallah. Idan ga ayyukan ka yi su amma ba a lokacin ba, babu sallah. Ina fatan kun fahimci lissafin sosai. In baka haɗa su da juna ba, babu yadda za a yi sallah ta yi. Ga ayyukan ka yi su: ruku'i, sujada, tsayuwa, karatun Fatiha, sura, tahiyya, tasbihi, komai.
amma a lokacin da ba wanda aka ce kai. Ko kuma ga lokacin yayi ka daina komai amma baka yi waɗancan ayyukan ba har lokacin yake. Kaga duk wanda ya kowane ɗaya cikin wannan bai sallah ba. Dole sai ka haɗa su da juna. Inna salata kanat alal mu'minin kitaban mawquta, sannan ne in kai wannan sallah ta yi. Amma haka kawai mutum ya bari har lokacin sallah ya fita sannan ya zo ce zai rama. Wanda aka wa uzurin ya rama ko da lokacin sallah ya wuce mutum biyu ne. Mutum na farko wanda barci ya ɗauke bai farka ba har lokacin sallah ya fita. Manzo Allah ce idan ya tashi wannan shi ne lokacin ta game da shi. Mutum na biyu mai mantuwa ya manta kamar yanzu sai ka tuna la jiya ban yi sallar azhar ba. A yanzu in sai kai alwala sai kai sallar azhar, niyyar da zaka yi a zuciyarka niyyar ada'i ce ba qada'i. Dan wannan shine lokacin ta game da kai mai mantuwa. Lokacin ta auren sauran mutane ya wuce, amma kai tunda baka tuna ba sai yanzu lokacin da ka tuna shine lokaci. Da haka in ka tashi niyyar sallar ma ba niyyar ramuwa ba za ka yi, niyyar ada'i za ka yi. Ina fata an fahimta. Da haka lalle ya kamata mu kiyaye salloli a kan lokacin su, ba a wasa sallah ba. Ita ce farkon abin da za a yi wa mutum hisabi cikin ayyuka ranar tashin kiyama, kamar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayani. Sai Allah ya ce
لا تهنوا في ابتغاء القوم إن تكونوا تعلمون فإنهم يعلمون كما تعلمون وترجون من الله ما لا يرجون وكان الله عليما حكيما. إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق لتحكم بين الناس بما أراك الله ولا تكن للخائنين خصيما واستغفر الله إن الله كان غفورا رحيما.
Ubangiji ce wala tahinu fi ibtigha'il qawm, kada ku yi rauni wajen neman mutanen duk inda suka shiga, duk inda suka koya, kar ku firgita, kar ku yi rauni wajen ku je ku neme su dan ku yake su, dan su din ma in ba ku neme su ba su suna neman ku. Lafazin alqawm a nan yana nufin kafirai. Wannan aya tana ɗaya daga cikin ayoyin da ke maganar yaƙin. Ma'ana inda sun muku rauni, sun kashe wani adadi daga cikin ku, nan gaba kar ku ce za ku tsorata ko za ku firgita idan sun ce ayi fito na fito. Shine wala tahmilu bi al-qawm in takunu ta'lamun, in kun kasance kuna jarrada yayin da aka sare ku ko aka soke ku ko aka harbe ku, fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun, su ma suna jin radadi irin yadda kuke ji, suna jin zafi irin yadda kuke ji. Wa tarjuna min Allah ma la yarjun, amma ku kuna fatan wani abu a wurin Allah irin wanda su ba sa fatan samu. Kuna fatan gafara, kuna fatan rahama da jin kai, kuna fatan gidan aljanna, kuna fatan tsira daga wuta. Su ko ba su da irin wannan fatan a wurin Ubangiji. Bambancin ku da su shine kuna son aljanna, kuna sa rai na samun ta. Su ko ba sa ran samun aljanna tare da amma wajen jin zafi, inda kuke jin zafi suna ji. Da haka idan sun jure, dan me ku ba za ku jure ba? Idan sun jajirce, dan me ku ba za ku jajirce ba? Ma'ana wannan aya ta yi kama da aya cikin Ali Imran da Allah ya ce in yamsaskum qarhun faqad massal qauma qarhun mithlu wa tilka al-ayyam nudawiluha bayna an-nas wa liya'lam Allahu alladhina amanu wa yattakhidha minkum shuhada wallahu la yuhibbu adh-dhalimin wa liyumahhis Allahu alladhina amanu wa yamhaq al-kafirin. Ma'ana in har wani miki da rauni ya shafe su, kuma ya shafe su, da haka tunda sun jure, kuma sai su jure. A nan gurin Ubangiji ta Allah na zabarar da musulmai ne kar su zama matsorata, kar su zanto ragwaye, kar su zanto araha, kar su zanto karkatacciyar kuka mai daɗin hawa, kowa ya taka su. Ya kamata su tsaya, su kare mutuncin su, su kare martabar kawunan su, su kare martabar addinin su. Shine in takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamun kama ta'lamun wa tarjuna min Allah ma la yarjun. Allah ce wa kana Allahu aliman hakima. Allah ya kasance masani sannan ko mai hikima. Inna anzalna ilayka alkitaba bil haqq, lallai mun saukar da littafi a kanka da gaskiya, litahkuma bainan nas, domin kai hukunci tsakanin mutane, bima araka Allah, da abin da Allah ya nuna maka, ya sanar da kai. Wala takun lil kha'inina khasima, kada ka zanto khasiman mai ba da kariya lil kha'inina ga masu ha'inci.
Mai ha'inci ba a ba shi kariya ko da ko makusancin ka ne. Wastaghfirillah, ka roki gafaran Ubangiji, inna Allah kana ghafurar rahima, lalle Ubangiji ta'ala ya kasance mai gafara, ya kasance mai jinkai. Waɗannan ayoyi tun daga faɗin Allah ta'ala inna anzalna ilaykal kitaba bil haqqi litahkuma bainan nasi bima araka Allah har ya zuwa ƙarshen walaula fadlullahi alayka wa rahmatuhu lahammat ta'ifatun minhum an yudilluk wa ma yudilluna illa anfusahum wa ma yadurrunaka min shay wa anzala Allahu alayka alkitaba wal hikma wa 'allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima. Wato ayoyi kusan guda bakwai kenan suna bin juna, ko tara ko a'a, wato ko 10 ko tara suna bin juna, sun sauka ne lokaci guda. Sanadiyan saukar su kuma abu guda ɗaya ne. Imam Tirmidhi ya rawaito hadisin cikin sunan dinsa. Akwai wani bawan Allah mai suna Qatada an-Nu'man. Qatada an-Nu'man ya rawaito hadisin a cikin sunan Tirmidhi. Abin da ya faru shine, wato akwai wani dangi ko wani family ko waɗansu iyali a Madina, mutum uku ne masu suna iri ɗaya ko kuma sunansu makusanta juna. Ɗayan sunansa Bishir, na biyun Bashir, na uku Mubashir. Bishir da Bashir da Mubashir. To sun shiga musulunci, to amma ɗaya daga cikin su wato munafiki ne, yayi musulunci ne na baka kadai dan ya kare kansa, dan ya kare jininsa, dan ya kare dukiyarsa, dan dai ya samu zaman zama a garin al'ummar musulmi, amma ba musulunci ne. To amma suna bayyana imani ba kuma a gane su, tunda galibi munafikai in ba waɗanda Allah ya saukar da wahayi ya musu fallasa ba, daga cikin su dama ba a gane, tunda Allah ya faɗa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa da yawan su kansu baya gane. An gane ko? Wa mimman hawlakum min al-a'rab munafiqun wa min ahli al-madina maradu ala an-nifaq la ta'lamuhum nahnu na'lamuhum. Allah ce sun kware wajen munafunci har ma ba ka iya gane su sai annabi. Duk da kaifin hankalin annabi sallallahu alaihi wasallam da basira da Allah ya masa, amma sun kai matuƙa wajen koyi munafuncin da manzon Allah baya gane sun sai an yi masa wasu. Waɗannan mutane, wani bawan Allah ya ajiye amfanin gonansa ko kayan abincinsa tare da sulken yaƙi don saboda yana jiran ranar da za a ce a fita jihadi. Sai ɗaya daga cikin su sai je sato kayan. Da ya sato, sai ya manta abin da ya ɗauko shi a cikin buhu yake. Buhun kuma akwai kamar gari na fulawa, sulke ne na faɗa da kayan faɗa, sai ɗauko su. Lokacin da ya ɗauko ragowar gari da ke cikin wannan buhu, yana tafiya yana ta tsiyaya, shi bai sani ba, yana tafiya yana ta tsiyaya har yake gida. Wannan bawan Allah da ya zo da safe ya nemi kayansa an ɗauke masa, sai ya bi sawun wannan garin fulawa har ya ce gidan da abin ya faru, ce lalle masu wannan gidan ne suka ɗauka mun kayan. Saboda haka sai aka je aka kai su ƙara wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma madadin su yi bayani cewa su ne suka ɗauka, su ba da haƙuri ko na makamancin haka, sai suka jefa wani makwabcin su cewa shi ne ya ɗauka, kawai ya biyo ta ƙofar gidansu. Kuma da suka je wajen manzon Allah suka yi bayani, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya goyi bayan bayanin, dan saboda suna da daɗin baki. Ka san munafikai sun fi kowa daɗin baki. Wa idza ra'aytahum tu'jibuka ajsamuhum wa in yaqulu tasma' li qawlihim ka'annahum khushubun musannada. Wato in har za su yi surutu sai ka saurare su, in dai har za ka ba su dama su yi magana to za su gamsar da kai. Saboda haka sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tunda bai san gaibu ba, yana aiki ne da abin da ya bayyana a zahiri a wurinsa, shikenan sai ya tabbatar da cewa eh, aji aka yi musu. Yana ganin kamar wancan din shi yafi, dan saboda ana ganin suna bayyana kaza, suna bayyana kaza. Wancan bawan Allah da aka masa sata sai samu kansa cikin damuwa, dan yana ganin cewa wato waɗannan gashi mutum yayi abu, gashi ɗan uwansa sun kare shi, gashi an je an jefa wani da laifin kaza, an ce kaza. Sai Ubangiji ta Allah ya saukar da wannan ayar yayi sallah, ya ce da manzo sallallahu alaihi wa sallam inna anzalna ilayka, mun saukar maka da littafi ne bil haqqi, da gaskiya, li tahkuma bainan nas, dan kai hukunci tsakankanin mutane, bima araka Allah, da abin da Allah ya sanar ka. Abinda Allah ya sanar da kai ko dai ta fuskar nas, abin da Allah ya sanar da kai ko ta fuskar fahimtar nas. Da wannan aya malamai ke kafa hujjar cewa ashe manzo sallallahu alaihi wa sallam yakan yi ijtihadi wajen tabbatar da hukuncin wata mas'ala kan abin da ba riga an saukar masa wahayi da akai. Abin nufi, ya iya yiwa ga wata aya ta sauka dangane da wani hukunci, sai wani hukunci ya faru mai kama da wancan, ba a kan ta aya take magana ba, sai.
Sai manzon Allah ya haɗa su ƙarƙashin aya ɗaya, kaga ijtihadi ne wannan. To sai suka ce bima araka Allah, abin da Allah ya nuna maka, ko dai ta fuskar nafsi ko kuma ta fuskar ijtihadi. Wala takun lil kha'inina khasima, kar ka zanto wato ainihin mai bayar da kariya dangane da wanda suke masu ha'inci. Wastaghfirullah, ka roki gafaran Ubangiji kan abin da kai ma na nuna kana tare da waɗancan ko kuma ka barrantar da su, ka wanke su cewa ba su laifi, har kafin ka tsaya kammala bincike da lura da qara'i, don saboda ko babu shaida akwai karina. Dan yawanci kamar yadda malamai suke yin bayani, kamar yadda Ibn al-Qayyim ya dogon sharhi a cikin littafin Ilamul Muwaqqi'in ar-Rabbil Alamin, cewa idan an ce al-bayyina, hujja ko shaida, ba lallai ba ne ya zanto shaidan nan dan adam mai jini da tsoka shine shaida. Ta iya lura a lura da wani yanayi wanda zai bayar da damar a fahimci kai ne kai ko ba kai ne kai. Ibn Qayyim ya buga misalai masu ɗimbin yawa. Yanzu kamar wannan abin da ke cikin riwaya, an satan maka wani buhu da ragowar gari da waɗansu kaya, a ce buhun kulalle ne, yana tafiya garin na zuba har zuwa ƙofar wani gida. Yanzu akwai buƙatar sai ka samu shaida ɗan adam mai jini da tsoka kafin a tabbatar da laifi ga masu wannan gidan? Ba buƙatar sai an nemi shaida, don wannan kanta karina ce ta zaki. Haka Ibn al-Qayyim ya ce idan ga waɗansu mutane guda biyu sanannu a gari, ɗayan jama'a sun san cewa a al'adarsa mutum ne mai yawan sa rawani, duk wanda ya gan shi so 10 to so 9 ya gan shi da rawani a kansa. Ɗayan kuma jama'a sun san cewa al'adarsa baya sa rawani, kila duk wanda ya gan shi so 100 bai taɓa ganin shi da rawani ko so ɗaya. Yace to sai waɗannan mutanen kawai sai wata rana muka ga shi wancan wanda bai shahara da rawani ba ya rugo a guje, ga rawani a kansa, ga rawani a hannunsa. Shi wannan da ya shahara da rawani ya taho kansa ba hula ba rawani, yana bin wannan a guje, yana cewa tsaya ka bani rawani na, tsaya ka bani rawani na. Yace idan aka kama su wajen ƙoƙarin tabbatarwa da wancan rawanin sa ne, sai an kawo shaida. Abinda aka sani na shaharar halinsa mutum ne mai sa rawani a koyaushe, da abin da aka sani na shaharar halin wannan baya sa rawani. Bugu da ƙari a yanzu ga wani aka ga wani a hannu, wannan ya nuna na hannun na waye, na wancan ne, musamman kuma kan wancan din babu komai. Shaidu ne suka taru a wurin, ba shaida guda ɗaya ba, shaidar sanin hali, shaidar kan wannan ba komai, shaidar kan wancan ga rawani, shaidar ga wani rawanin a hannu, kuma ga shaidar yana gudu, in nashi ne meye na gudu a ciki. Duk waɗannan kara'in ne, ba sai an nemo ɗan adam shaida mai jini da tsoka. Ma'ana hanyoyin tabbatarwa da mai laifi laifinsa a cikin addinin musulunci yana da ban sha'awa idan mutum na karanta ba. Idan yana karanta littattafai na siyasatu shar'iyya, akwai littafi a turkul hukumiyya fi siyasatu shar'iyya na Ibn Qayyim, yana da ban sha'awa ƙwarai da gaske. Wato an kawo wani mutum kotu ya ci bashin wani, da ya cinye bashin kawai sai ya da'awar ku da ta kai kawai shi bebe ne baya magana. Aka kawo shi, kai ka san kuɗin da wanda yake bin kai, sai ne wai shi kurma ne baya magana. Ake yi magana shi kawai shi bai ma san da ake ba, kawai yana ta maganan da ya bai. Da Ali bin Abi Talib ya ji sai ce to a sai da za a gane idan bebe ne bai bantaka ta gaske a tsaga harshen sa a gani, idan an ga jinin ya fito jagau ƙarya yake ba bebe ba ne ba, idan ko ya fito da sirkin baki to bebe ne. Ah, to kai za ka yi da tsaga harshen? Sai yayi bayani. Sai yayi bayani. Idan Allah ya ƙyale da kana tsaga mun harshen da. Kaga wannan hanyoyi ne na tabbatarwa da mai laifi laifin sa. Yana da ban sha'awa idan kana karanta shari'a musulunci. Littattafai irin waɗannan ina ma za a fassara su da yarukan da mutanen mu ke iya karantawa. Lallai da alƙalai sun ƙaru da abubuwa masu ban sha'awa da za a fassara su ko cikin harshen Hausa ko na Turanci ko na Kanuri ko na Fulatanci ko dukkan harshen da yare ke, musamman da ya lauyoyi, a ce an fassara shi irin wannan ta fuskar Turanci, ko shakka babu zai taimaka. A taƙaice dai kaga a nan gurin Ubangiji ta'ala ce da manzon Allah wala takullil kha'inina, dukkan waɗanda suke maha'inta kar ka zanto mai ba su kariya. A nan gurin ne ake cewa ashe lauya idan wani mai laifi ya ɗauke ka kuka yi dinga da shi ka kare shi bayan ka san yana da laifi, sai ka je kotu kai dogon turanci dan ka ba shi kariya, duk kuɗin da ya baka ka ci haram, kuma duk kariya da ka ba shi haram, dan ka san makareci. Mutum ne ya sa kuɗi a gwamnati ya kama ya aka maka kotu, sai dai ya samu lauyoyinsa suka zo suka ta dogon turanci. Mutum ya yi kisan kai, ya je ya ɗauko lauyoyi a je kotu a yi dogon turanci ana ta ƙabli da ba'adi na babu gaira babu dalili. Wallahi tallahi duk kuɗin da suka ci haramun.
Amma idan ga wani bawan Allah yana da haƙƙi, amma wani na nema ya masa wayo ya danne masa haƙƙi. Idan ya je kotu ba zai iya bayanin haƙƙin saboda bai saba da kotu, imma saboda rashin ilimi, imma saboda rashin wayewa, imma saboda zaman karkara ko wani dalili, ko shi dama Allah bai bashi basiran magana ba. To ya so da dama kuma ita kotu abin da take lura da shi, hatta kotun musulunci, wane ne ya fi bayyana hujjarsa da dalilinsa? Alƙali ba ruwan shi da mai na sani a wajen kotu, zai bayani da mai ya bayyana a gabansa. Ina fata an fahimta. Shi yasa manzon Allah ke cewa ku sani ni dan adam ne, ban san gaibu ba. Yaso da dama kukan zo gabana ku yi bayani, wani mutum mara gaskiya amma sai ya fi ƙarfin bayyana hujja da dalili. Ga mai gaskiya shi kuma rago ne bai iya bayani ba, sai in ɗauki haƙƙinsa sai in danƙawa ɗan uwansa. Saboda a haka shari'a ta tsara abin da ya bayyana a fili nake aiki da shi. Yace to duk wanda na ɗauki haƙƙin ɗan uwansa na bashi, to ya tabbatar wutar jahannama ce yake ci. Ya rage ne ci ko kare, amma ni na yi aiki da zahiri shari'a. Ya rage na shi kuma in ya san ƙarya yayi, yayi bayanin ƙaryar, in ko ya ci to zai yi bayani a cikin lahira. Ina fata an fahimta. To kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kenan ma, wato yakan yi aiki da abin da yake ya bayyana akan kansa. To a irin nan wani mai wadata ya ƙwace maka gona, ko ya ƙwace maka filoti, ko ya cinye maka kaza, ko ya yi ka je kake shi kara kotu ya ce ka ƙarfi, yana da lauyoyi, kai baka san yadda ake ɗaukar lauya ba, zai iya surutu ko baka da surutu. To a nan gurin ne amfanin lauyoyi ke zuwa. Ga wani mai rauni an cuce shi, sai ya ɗauki lauya, dan lauya ya zama masa wakili a kotu, ya je bayanin, ya gabatar da dukkan takardunsa da shaidunsa da duk abin da yake nuna kaza mallaka, kaza haƙƙinsa ne, dan wannan lauyan ya je kare shi a kotu. To a nan gurin lauya yana da zaɓi, ko ya yi fi sabilillahi ba sai ya karɓi komai ba, yana da lada a wajen Allah, ko a yi dinga da shi a biya shi duk abin da yake kuma ya ci halal. A sai da haka ba dukkan ɓangaren aikin lauya ke zama halal ba, ba dukkan ɓangaren sa kuma ke zama haramun. Wato kamar yadda na faɗa, inda yake zama haram kaulan wahidan, kawai ka riga ka san wannan makarici ne, amma tun farko ya ɗauke ka gaje ka kare ba ya da gaskiya, tun farko zai ɗauke ka dan ka ba shi, a je a yi ta bayani da surutu. To kaga wannan ba abin. Akwai wani mara gaskiya da aka wata shari'a kwanaki, wani lauya ya zo ya yi awa 3 yana turanci, ko lumfashi baya yi sosai, ko ruwa bai sha. Awa 3 yana turanci, aka ɗauki haƙƙi aka ba wancan, ko shi ne mara gaskiya. Kan irin wannan. Ma'ana shari'a tana ginuwa akan me ya bayyana a gaban ka. Manzon Allah abin da ya yi a wannan lokacin, abin da ya bayyana a gaban sa. Amma a matsayinsa na annabi, Ubangiji ta'ala na nufin ya ƙara jinkiri, ya ƙara dubawa. Sallallahu alaihi wasallam. Kuma Allah ya kaddara faruwar hakan ga annabin dan ya zama koyarwa ga alƙalai da za su biyo bayan. Ba lalle ba ne a kawo shari'a yau sai mutum ya ƙare ta a yau, ko sai ya ƙare ta a kwana 2 ko kwana 3. Ya kamata kotu ta bincika. A yi jinkiri ba tare da yin bincike ba shine laifi, amma jinkirin da ake dan bincike wannan babu laifi. Ina fata an fahimta. Sai Allah ce ne
لا تجادل عن الذين يختانون أنفسهم إن الله لا يحب من كان خوانا أثيما. يستخفون من الناس ولا يستخفون من الله وهو معهم إذ يبيتون ما لا يرضى من القول وكان الله بما يعملون محيطا.
Ubangiji ce wala tujadil anil ladina yakhtanuna anfusahum, kar ka yi jayayya ka ba da kariya game da waɗanda suke ha'intar kawunan, don mai ha'intar kansa kar ka ba shi. To kaga wannan dukkan wanda ka san cewa ba ya da gaskiya, wato maha'inci ne, ba za ka ba shi kariya ba. Ko da ya ɗauke ka cewa zo ka kare ni a kotu, sai ka ce a'a, tunda baka da gaskiya ni ba zan yi. Inna Allaha la yuhibbu man kana khawwanan asima. Ubangiji baya son dukkan wanda ya kasance khawwanan, mai yawan ha'inci, sannan kuma asiman, wato ainihin wanda yake mai laifi ko mai sa. Lafazin khawwan ala wazn fa'al, wato siga ce ta mubalaga, amma abin da ake nufi da shi a nan gurin mujarradul wasf, wato siffar kawai, siffantuwa da ha'inci na sa ya zanto Allah baya son mutum. An gane ko? Dan Allah ya faɗa wani wuri ce inna Allah la yuhibbul kha'inin, Allah baya son masu ha'inci. Kaga nan gurin bai ce ba al-khawwanin, masu yawan ha'inci, domin In muka fassara ayar a zahirinta, Allah baya son mai yawan ha'inci, to mai ƙaramin ha'inci kenan ta iya yiwa Allah ya so. To ko ba haka ayar take nufi ba. Ayar tana nufin Allah baya son mai ha'inci, sawa'un kaɗan ɗin ko mai yawa. Amma akan kawo siga ta mubalaga ba dan fa'idantar da mubalaga ba, kamar yadda Allah ke cewa inna Allah laysa bi zallamin lil abid. Allah ba mai yawan zalunci ga bayinsa ba ne. In ka ɗauki ayar a zahirin fasarta, wato kenan baya zalunci mai yawa, amma yana yin kaɗan, wanda ke Allah baya yi ko da kaɗan ko dan ya ce wala yuzlimu rabbuka ahada inna Allah la yuzlimu an-nasa shay'a walakinna an-nasa anfusahum yuzlimun fala tuzlamu nafsun shay'a wa in kana mithqala habatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibin. Baya zalunci ko da mithqala, amma sai ce laysa bi zallamin lil abid, ma'ana yana kore mujarradul wasf ne, ba wai mubalaga da take korewa ba, domin kore mubalaga zai yi ragowa, akwai ragowa, amma kore sifar gaba ɗaya ma'ana babu abin da zai ragowa na zalunci wanda Allah ke siffantuwa da shi, kamar yadda nan gurin babu wani mutum wanda yake da ha'inci da za a ce Allah zai kaunace shi, sawa'un babban ha'inci ko kuma mai yawa. Allah ya ce yastakhfuna minan nas, sukan yi ƙoƙarin koyewa mutane laifi, wala yastakhfuna min Allah, amma ba sa jin tsoron Allah. Suna jin tsoron mutane kar mutane su ga laifinsu, amma ba sa jin tsoron Allah kar Allah ya kama su laifi gobe kiyama. Wa huwa ma'ahum, alhali Allah yana tare da su, yana tare da su da jinsa da ganinsa, yana tare da su da iliminsa subhanahu wa ta'ala. Babu abin da mutum zai furta ko ya aikata ko ya faɗa wanda Allah madaukakin sarki bai sani ba. Kai babu abin da zuciya za ta saƙa wa ɗan adam a zuciya na tunani wanda Allah bai sani ba. Wa laqad khalaqna al-insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Hakika mun halicci ɗan adam kuma mun san abin da zuciyarsa take saƙa masa na tunani. To ballantana kuma abin da zai faɗa da baka, ballantana abin da zai aikata da gabansa. Wa huwa ma'ahum, Allah yana tare da jinsa da ganinsa da ilimin. Idh yubayyituna ma la yarda min al-qawl, yayin da suke kulla abin da bai yarda da shi ba na zance, Allah madaukakin sarki yana tare da su akan haka, kuma zai musu hisabi akan. Wa kana Allah bima ya'maluna muhita, Ubangiji ya kasance yana kewaye bima ya'maluna da abin da suke aikatawa. Ilimin Allah ya kewaye abin da suke aikatawa, ba abin da ke fakuwa a gurin. An gane ku? Sai Allah ya
ها أنتم هؤلاء جادلتم عنهم في الحياة الدنيا فمن يجادل الله عنهم يوم القيامة أم من يكون عليهم وكيلا؟ ومن يعمل سوءا أو يظلم نفسه ثم يستغفر الله يجد الله غفورا رحيما. ومن يكسب إثما فإنما يكسبه على نفسه وكان الله عليما حكيما.
Ubangiji ce ha antum ha'ula'i, sai gashi ku waɗannan, ana nufin dangin wannan mutum wanda ya ha'inci ko ɗan uwansa, wato sai gashi ku waɗannan jadin cikin hayatin duniya, kuna ƙoƙarin ba da kariya ga masu ha'inci a rayuwa ta duniya. Faman yujadilu Allah anhum yawmal qiyamah, to wane ne wanda zai ba su kariya kuma a gobe kiyama? Amman yakunu alaihim wakila, kowa zai zama wakilin su a gaban Allah da zai ba su kariya, da zai zame musu lauya ta yadda Allah ba zai kama su da laifi ba. Abin nufi, idan a nan gidan duniya mutum na da laifi kun kare, mutum na da laifi kun ce ba ya da shi, kun tsare shi, a ranar tashin kiyama fa kun san sai an sake wannan hukunci. To a can kuma wa zai ba shi kariya? Za ku iya tsayawa ne ku yi masa lauya a gaban Allah, ko ku ba shi kariya a gaban Allah, ko ku zama wakilansa ku yi magana a madadinsa a gaban Allah? Ma'ana razani da shi Allah madaukakin sarki ke yi ga mutane cewa fa in dai kun san a ranar tashin kiyama ba za ku iya ba mutum kariya ba in yi da laifi a gaban Ubangiji, to fa a nan ma bai kamata ku ba su kariya ba a duniya, dan in ma kun bayar za a warware. An gane ku? Wa man ya'mal su'an aw yuzlim nafsa, dukkan wanda ya aikata mummunan aiki ko kuma ya zalunci kansa, thumma yastaghfirullah, sannan ya zo yayi istighfari ya nemi gafaran Ubangiji, yajid Allah ghafurur rahima, zai samu Ubangiji na masa gafara yana kuma jin kai a gare shi. Ya'mal su'an, dukkan wanda ya aikata mugunyar aiki, kowane irin aiki, Aw yazlim nafsahu, ko kuma wato ya zalunci kansa. Me ake nufi da aikata mugunyar aiki? Me ake nufi da zaluntar kai? Aikata mugunyar aiki a irin nan sai zanto ma'anarsa mutum ya aikata wani abin da yake haramun, ya zakewa wata kabira daga cikin alkaba'ir, ko zina ko shan giya ko caca ko zalunci ko wani iri. Aw yazlim nafsa sai zanto abin da ake nufi da shi a nan gurin mutum ya ha'inci kansa, ya zalunci kansa wajen in yin wani wajibi da aka tsora. Bai yi sallah ba, bai yi zakka ba, bai yi azumi ba, bai faɗi gaskiya ba, bai yi adalci ba, yazlim nafsa. Dukkan mutumin da ya aikata ɗaya daga cikin wannan, daga baya sai nadama ta kama shi, sun mai yastaghfirullah, ya nemi gafaran Ubangiji, yajidullaha ghafurur rahima, zai samu Allah na yin gafara sannan kuma yana jin kai a gare shi. Abinda ake nufi da istighfari a nan ba istighfari ba, saboda yaso da dama mutane sukan kwana suna laifi da safe su istighfari 100, sannan su tafi kasuwa su yi ha'inci, su yi maguɗi, su je ofisoshinsu wajen aikin su, su yi rashin kirki, su yi cin hanci, sannan kuma da yamma su zo su yi istighfari. Sai su ɗauka cewa istighfarin ɗarin safe da istighfarin ɗarin yamma sun yi tarayya da juna wajen kankare zunubin da da kuma ita istighfari ita kaɗai ba ta tasiri wajen kankare zunubi sai in tare da tuba. Da haka Allah ya haɗa su a wani wuri, wa anistaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi yumatti'ukum mata'an hasanan ila ajalin musamma wa yu'ti kulli dhi fadlin fadlahu wa in tawallaw fa inni akhafu alaykum adhab yawmin kabir. Allah ce wa anistaghfiru rabbakum, ku nemi gafara Ubangiji, thumma tubu ilayhi, sannan ku tuba zuwa gare shi. Ma'ana sai kun hada tare da tuba. Tuba shine barin laifin, tare da yin nadama kan me yasa da yi laifin, tare da kullu niyyar cewa ba zan ƙara komawa kan laifin ba. Istighfarin kuma shine maimaita kalmomin da ke son a kankare abin da ya wuce baya. Bayan na yadda ba zan ƙare ba nan gaba, to a kankare mun na bayan. To wanda ya wannan shine yajidillahi ghafurur rahim. Amma mutumin da ya tuba ya ce na daina, amma baya nadama kan abin da ya wuce baya, bai ma ga yayi laifin komai ba, baya neman ma Allah ya yafe masa, ma'ana wannan akwai saura a tuban. Haka mutumin da zai ta yin istighfari safe da yamma amma bai daina laifin ba, laifin da yake istighfarin a kankare masa shi a yau ma yana da niyyar in ya fita zai sake yi. Wannan istighfarin sa ba ta ba, kawai yana bata yawun baki. Ina fatan kun fahimta da kyau. Da haka lalle ne mutum ya gwama tsakanin tuba da istighfari, in yayi haka ne yajidullahi ghafurur rahim. Allah ya ce wa man yaksubu isman, dukkan wanda ya warwarci kayan laifi, dukkan wanda ya aikata laifi, fa inna ma yaksubuhu ala nafsi, to fa ya aiwatar wa kansa ne ba kowa yayi wa ba. Dan wala tazru wazratun wizra ukhra wa kana Allahu aliman hakima. Allah ya kasance aliman masani sannan hakiman ko mai hikima.
ومن يكسب خطيئة أو إثما ثم يرم به بريئا فقد احتمل بهتانا وإثما مبينا. ولولا فضل الله عليك ورحمته لهمت طائفة منهم أن يضلوك وما يضلون إلا أنفسهم وما يضرونك من شيء. وأنزل الله عليك الكتاب والحكمة وعلمك ما لم تكن تعلم وكان فضل الله عليك عظيما.
Ubangiji ta'ala ce wa man yaksub khati'atan aw isman, dukkan wanda ya aikata khati'a wani laifi, aw isman ko wani zunubi, thumma yarmi bihi bari'an, sannan sai ya jefi wani warakakke da wannan laifin. Mutum ya sata sai ce wani, mutum ya haɗinci sai ce wani, shi ya yi laifin amma ya jefi wani da wannan laifin. Faqad ihtamala buhtanan wa isman mubin. Hakika ya jibinci buhtanan, kirkira. Kirkira shine abin da mutum bai ji bai gani ba ka ce laifin sa, wanda wato yana da girma a wajen Allah ta'ala. Wa isman mubina, kuma ya ɗauki zunubi wanda yake mabayyani. Walaula fadlullahi alayka wa rahmatuhu, ba dan fadalan Allah akan ba dan rahamarsa a gare ka ba, la hamma ta'ifatun minhum yudilluk, da waɗansu tawaga cikin mutane sun kusa su halakar da kai, wato su sa ka rinka yanke hukunci ba yadda yake.
Su sa ka ɗora laifi ga wanda ba mai shi ba, mai laifin kuma ka warkar da shi, ka ce san san ba ka warkar da shi, wanda yake hakan laifi ne. Amma wa ma yudilluna illa anfusahum, ba za su halakar da kowa ba sai kansu. Dan kai akwai isma ta tare da kai, shine tsaro da kariya ta Ubangiji. Da Allah ce wallahu ya'simuka minan nas, Allah zai tsare ka daga dukkan wani kaidi da mutane za su kullama. Ma'ana yunkurin da waɗansu za su yi su zamar da kai, su kautar da kai daga tafarkin gaskiya, ba za su iya ba, domin isma tana tare da kai. Yasa Allah ya kawo laula fadlullahi alayk, wato wujudu fadlullahi, wujudu rahmatullahi ta'ala shine ya zanto saddan mani'an baina wuqu'ihi sallallahu alaihi wa sallam fi dhalal, wato ya zama kariya ta fadawa cikin haka. Da haka Allah ce wa ma yudilluna illa anfusahum, ba za su halakar da kowa ba sai kawunan su, wa ma yadurrunaka min shay, kuma kai ba za su cuce ka da komai ba. Wa anzalallahu alayka alkitaba wal hikma, Ubangiji ta'ala ya saukar da littafi akan ka shine alqur'ani, sannan wal hikma ya yi maka wahayi na hadisai ingantattu. Abinda duk manzon Allah ke furtawa na hadisai da ke fitowa daga bakinsa wahayi ne na Allah. Ubangiji ta'ala ya yi masa wahayin abin kafin ya faɗa, dan Allah ce wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Sannan wa 'allamaka ma lam takun ta'lam, ya sanar da kai abin da baka riga ka sani ba tun da. Wa kana fadlullahi alayka azima, sannan falalan Allah akan ka falala ce wanda take girma. Cewa Allah ya sanar da kai abin da baka riga ka sani ba, wannan ya nuna annabi baya sanin al'amura sai bayan an yi masa wahayi. Da haka Allah madaukakin sarki ce wa ma kunta tatlu min qablihi min kitabin wala taqutuhu bi yaminik idhan lartaba al-mubtilun. Wa kadhalika awhayna ilayka ruhan min amrina ma kunta tadri mal kitab wal iman ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم صراط الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض ألا إلى الله تصير الأمور. Annabi baya sanin abu sai ba an yi masa wahayi, kafin a yi masa wahayi baya, domin sanin me zai faru gobe da jibi da gata Allah ya keɓanta da shi, kamar yadda ya bayani a ƙarshen suratul Luqman, inna Allah indahu ilmu sa'a, shi kadai ya san tashin kiyama, wa yunazzilul ghaib, shi kadai ya san ruwan sama yau zai sauka kuma a ina, kuma adadin gangan ruwa ɗin lita nawa za ta sauka, sannan halittu nawa za su ci moriyar wannan ruwan sama. Ba wanda zai iya gano wannan sai Allah. Wa ya'lamu ma fil arham, ya san abin da ke cikin mahaifa, ba cikakken sani irin na likita ba ya ce za a haihu rana kaza ga watan kaza, cikakken sani irin na Allah. Ya san me za a haifa namiji ko mace, ya san fari ne ko baki ne ko wankan tarwada, ya san kafiri ne ko mummuni ne, ya san ɗan kasuwa ne ko ɗan boko ne, mai sana'a ne ko manomi ne ko makiyayi ne, likita duk bai san wannan. Wa ma tadri nafsun ma za taksibu gada, ba wata rai da ta san me za a yi gobe. Wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut, ba wata rai da ta san a wata ƙasa a wani gari kuma yau mutum zai mutu. Inna Allaha alimun khabir. Da haka cewa annabi bai san gaibu ba, wato tsarkake Allah ne cewa ba wanda ya tarayya da shi wajen sanin gaibu. Amma cewa annabi ya san gaibu, sanya ma Allah kishiya ne cewa ga wani abin da yake banta da shi wani ma ya sani. Ina fata an fahimta. Dan da dama daga cikin malaman bid'a sai su ɗauka cewa wato ba a girma annabi ba, ba a mutunta shi bayan an ce bai san gaibu ba. Har wani malami kwanaki ke ba wasu a gidan rediyo, rediyo Najeriya na Kaduna cewa kaza kaza kaza. Magana ce ta ilimi, ga tana a cikin ayoyin Alqur'ani, qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah wa ma yashkuruna ayyana yub'athun wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu wa ya'lamu ma fil barri wal bahr wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wa la habatin fi dhulumatil ard wa la ratbin wa la yabisin illa fi kitabin mubin. قل لا أملك لنفسي نفعا ولا ضرا إلا ما شاء الله ولو كنت أعلم الغيب ولو كنت أعلم الغيب لاستكثرت من الخير وما مسني السوء إن أنا إلا نذير وبشير لقوم يؤمنون. ما كنت تعلمها أنت ولا قومك من قبل هذا فاصبر إن العاقبة للمتقين. ما كنت لديهم إذ يلقون كلامهم أيهم يكفل مريم وما كنت لديهم إذ يختصمون وما كنت بجانب الغربي إذ قضينا إلى موسى الأمر وما كنت من الشاهدين. Ko hana in ci gaba. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada. Wanda muka kuskure Allah ya yafe mana. Wassalamu alaikum.